Duniya biyu mabambanta, kashi na 20. Mun kwana daidai inda ta kasa daina tunanin abin da Arham ya yi ma Walid, ta kasa daina tunani ba kaɗan ba. Ga mu cikin kashi na 20. Aisha Muhammad Maman Shukur, tunanin yanzu a halin da take yi wadda bai wuce Walid bai da gidan marayu, Arham ne mai gidan marayu, yaran gidan marayun Walid duk suna can gidan marayun shi. Ajiyar zuciya ta ƙara saukewa, wadda hakan ya sa a hankali mom ta rungume ta tace, "Ya isa haka Adda, I know what exactly you are going to tunani. Ki haƙuri, Allah na tare da masu haƙuri, da duk wanda ya cuce ka kan shi ya cuta. Adda, ki bar shi da halin shi. Haka haka komai yake." Ta dinga ba wa addan nata baki har ta sauko sosai. Suna nan haka suka ji an buɗe ƙofar ɗaki daga sama. Ammi ta ɗaga da mom suka ɗaga kai, Walid ne ya fito, idon shi ya kumbura. Da sauri suntum Ammi ta yi hanyar haurawa ta ce, "Ka tashi?" Magana ta yi haɗi da miƙa hannunta ta riƙe shi ta ce, "Tashi, ka tashi ne?" Ya gyaɗa mata kai yana kallon mom da ya ga tana biye da Ammi tana kallon shi. Murmushi ya mata ya ce, "Mom, kin zo ne?" Gyaɗa masa kai ta yi a hankali ta ce, "Na zo, yaro na." A hankali ya sauko daga sama tare da Ammi da ke riƙe da shi. Murya can ƙasa ya ce, "Yunwa nake ji." Ammi ji ta yi kuka ya zo mata, tuntuni fushi take da shi, ta san baya cin wani abinci kwanakin nan. Tun da ya faɗi haka da bakin shi, lallai yunwa yake ji, hakan na nufin ya ji ta. Walid baya cin abinci sosai. Muryar ta na rawa ta ce, "Shiga kicin ki dafa masa abinci." Kasa ƙarisa maganar ta yi kuka ne ya zo mata kawai. Da sauri ta sa hannunta. Walid zai koma sama, ba ta so ya ga kukan da take. Ya riƙe hannunta gam, a hankali ya ce, "Ammi." Faɗawa jikin shi ta yi kawai tana kuka ta ce, "Walid, I'm so sorry, I'm so sorry. Na ƙyale ka nema, dubi yadda ka koma har kake jin yunwa. You have been going da yunwa a lot, Walid. Ban kula da kai yadda ya kamata ba. Idan da na yi yadda ya kamata da ba haka ba." Girgiza girgiza mata kai kawai ya haɗe da ɗago kan amminsa ya share mata hawaye ya ce, "Ya isa Ammi, kar ki kuka. Idan kina kuka za ki karyar da zuciyata. You are my ƙarfi na, ki daina kuka. If anything happen to you, ni karan kaina ba zan yafe wa kaina ba. Stop crying, kin ji Amina?" Ta gyaɗa masa kai tana ƙara share fuskanta. A hankali ta ce, "Arham ya cutar da kai, Walid." Hannunta ya riƙe ce, "Ki daina maganan Arham kawai. Abin da ya riga ya yi mini ya cutar da ni sosai, amma ya riga ya wuce, rayuwa ne, such is life. Na yi imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Please ku manta da komai kawai, ki daina kira min sunan shi. I want to forget everything and move on." Amina ta gyaɗa masa kai kawai. Walid ya kama hannunta suka yi dining. Mom tana nan kuwa ta jera komai. Bayan ta gama, spaghetti ta dafa musu haɗaɗɗe mai kyau inda ya ci sosai, ya yi wa Amme godiya, ba abin da ke damun shi. Duk da dai haka dukansu sun damu ita da mom. Sai da ya ce ya ƙoshi sannan ya tashi ya ce, "Bari in yi wanka." Murmushi kawai ta inda ya shirya baki ɗaya suka je domin su ga Ilham da Baby. Suka kai musu kayan suna, suka gama komai, ya wuce ya fita. Suka bi shi da kallo. Flat ɗin shi ya shiga mai da ƙofa ya rufe. Yana tunani kan gado can, duk abubuwan da ya faru yana dawo mishi, kamar zai yi kuka yake ji. Wani ciwo ne yake ji da ba zai iya misaltuwa ba. Baya so ya tuno da Arham da abin da ya mishi. Ya kawar da tunanin kawai dan ya san ya rabu da shi kenan. Ya tashi da ƙyar ya shige bayi ya yi wanka, ya fito ya shirya cikin wani kaya ash colour, shadda gizna da ta masa kyau kamar ba shi ba, ba shi ne ke matsala ba. Turare ya feshe kanshi da shi, ya gama komai, ya buɗe ƙofa ya fito. A hankali yake tafiya yayi wajen motar shi da take a fake, ya kwala wa Ammi kira da mom suka fito. Ina waje yayi magana yana juya ya kalli gate din, ana horn, ana horn. Mai gadi ya buɗe. Wata mota ce sabuwar yayi, New Ferrari ne ta shigo harabar gida. Bai iya hango motar gilashin ba saboda tinted. Da wani irin gudu ta zo ta faka, har sai da gateman ya ce kai saura kiris motar ta buge, ya kauce ta buge shi. Walid na tsaye ko motsi bai yi ba, saboda haka ran shi ne ya faɗa mishi Arham ne. Daga ƙofar motar Walid yake kallo daga inda yake. Kashe mota aka yi, ya sawo ƙafarsa waje sanye da wani irin kaya mai bala'in tsada, sannan ya fito daga motar. Arham ne yana sanye da wasu haɗaɗɗun suit a jikin shi, bakin baki, idanun shi sanye da bakin gilashi, yana kallon Walid da wani irin murmushi. Ya ƙara taku ɗaiɗai ya taho gaban Walid, ya tsaya ya tsare shi da ido har gaban shi ya zo ya tsaya ya ce, "Call me Mr. Arham Abdallah, CEO of Arham Jikan Malamai, gidan marayu da nakasassu. Mr. Walid, na ji abin da ya faru da gidan marayunka, shi yasa na zo nan domin na baka aiki a gidan marayuna idan za ka yi."
To alhamdulillah, farko kenan daga cikin littafinmu mai taken Duniya Biyu Mabambanta, kashi na 20. Barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci da muka ɗan tafi. A cikin littafinmu mai taken Duniya Biyu Mabambanta, Aisha Muhammad Maman Shukur marubuciya. Ɗan murmushi ya ƙara yi, ya kai hannun shi ya zare baƙin gilashin da ke idanun shi, ya kalli Walid ya ce, "I'm here to offer you a nanny job a boys quarters ɗin gidan marayu na. Idan ƙananan yaran da basu iya magana ba suka yi kashi ko fitsari a jikin su, ka wanke musu. I'm ready to pay you ₦100,000 duk wata for just that, Walid, idan za ka iya." A daidai lokacin Mom da Ammi da suka ci gayo suka ƙariso za su kai wa Ilham kaya. Hango Arham da suka yi ne sa Ammi ta ƙara sauri. Juyowa ya zuba mata idanu, da sauri ta yi wurin. Mom ta ƙara sauri tana biye da ita, ta tsaya kusa da Walid, sannan ta kalli Arham cikin fushi ta ce, "How dare you step into my house with waɗannan dirty ƙafafun naka? Uban me ka zo yi a gidana?" Wani irin kallo Ammi ta yi masa, ya kalli Ammi sannan ya kalli Mom kafin ya taɓe baki ya nuna mata Walid da hannu ya ce, "Na zo ne na yi ma ɗanki, na yi masa tayi na bashi aikin nanny na kula da yaran ƙanana a gidan marayu na idan yana buƙata." Saki handbag ɗin da ke hannunta ta yi haɗi da shaƙo rigan Arham ta ce, "How dare you, Arham? Dan ka sa an rufe masa gidan marayu har kana da damar shigowa cikin gidana? Waye kai? Kai ɗin waye? Kai ɗan waye? Uban waye? Ubanka a ƙasan nan waye tsaya maka? Ka san waye Walid kuwa? Dan kana tunani an rufe gidan marayunsa shine me? To bara in gaya maka ka ji daga yau. Walid yana da kuɗin da zai gina gidan marayu fiye da wadda ya gina guda 100 idan ya ga dama. Ɗana ba shi da lokacinka a halin yanzu, ya barka ne zuwa lokacin da za ka gane kuskurenka. Ka fita daga hanyar ɗana da rayuwarsa, in ba haka ba zan koya ma hankali wallahi." Ta yi magana tana sakin shi haɗi da ture shi. Ɗan murmushi ya yi, kakkaɓe kwalar rigan shi ce, My expensive suit. Anyway, it's fine." Ya kalli Walid ya ce, "Ka tuno da abin da na faɗa maka a baya?" Wani irin murmushi ya tare da taɓe baki ba tare da ya kalli Amma ba ya ce, "Na san ka manta, let me remind you, Walid. Na faɗa maka cewa duk abin da ka ci sai na ci, duk abin da ka saka sai na saka." Ya nuna masa suit ɗin jikin shi ce, "Irin wanda kake sakawa ne masu tsada. Duk abin da ka hau sai na hau." Ya nuna masa motarsa sannan ya ce, "Duk matakin da ka hau sai na hau. Meet Arham, da sabon CEO na gidan marayu da nakasassu, kamar yadda kunnuwanka suke jiya maka." Mom ta nuna mishi gate ta ce, "Mun ji Arham, kayi gidan marayu, muna maka fatan alkhairi. The gate is over there, zaka iya wucewa ka bar mana gida." Girgiza mata kai yayi sannan ya ce, "Hajiya, ai ban gama da ɗan naku ba tukunna." Ya juya ya kalli Walid ya ce, "Ba wannan ne kaɗai abin da ya rage ba, sannan akwai sauran, akwai ɓangaren makaranta student na gidan marayu na idan kana da hakan ɗin. Sannan akwai mutum ɗaya da nake buƙata, specific one ɗin da ka san akan da nake magana. So don haka na baka awa 3 ka sa a maida ta gidan marayu na. If not, abubuwa za su yi mugun lalace maka yaro. Get out, butulu kawai, leave my house kafin na irga uku, matsiyaci ɗan gidan talakawa." Kallon Ammi ya sa dariya sannan ya ɗaga hannu sama cike da izgilanci ya ce, "Na zo in peace amma kun yi fushi, menene wai? Bara na bar miki gidanki, kin san dai ba za ki iya sawa a kama CEO ba." Wajen motar shi ya shiga sannan ya leƙo da kanshi ta window ya kalli Walid ya ce, "Don't forget my offer, maganan da na maka kuma Walid, ina buƙatar wannan yarinyan a gidan marayu na. Awa 3 na baka." Ya tada motar shi ya yi reverse ya wuce ya bar gida. Juyowa Ammi ta za ta rufe Walid da faɗa da dan ganin bai ce masa komai ba ya sa Mom ta girgiza mata kai alamun kar ta masa magana, ta ce, "Mu tafi kawai." Walid juyawa ya yi ya buɗe gaban mota ya shiga, su kuma suka shige baya ya tada mota. Ammi tana ta masifa tare da cewa wannan yaron ne Walid zai tsaya yana rena, yana damuwa da shi, yana hakan kuma wai ya kama ya raɗa wa ɗan shi ma sunan shi. Tir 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 wallahi da hali irin naku, na gaji. I hate Arham to the ƙarshe ƙarshe a zuciyata. I want to deal with this boy ta yadda ba zai ƙara tunanin bin hanyar da ɗana ya bi ba a rayuwa. Amma kin hana ni, kina ta ce mini na bar shi da halin shi saboda ya ga yana ɗana yana ƙarami, bai da shekaru kamar nashi ne kuma ba shi da faɗa, shi ne zai kawo haka ya dinga masa magana. Just look at the wannan banzan yaron ne da zai tako har gidana yana yi ma ɗana rashin mutunci.
Arham ya ci ganye, to amma ya kiyaye ni, zai kuma sa zai gamu da ni. Ƙofa ta ja dogon ƙofa. Amma mom na ta bata haƙuri. Walid dai yana jin su tamkar baya jin su, ya shiru, domin kuwa shi dai a wannan point ɗin ya riga ya shafe zancen Arham a ran shi baki ɗaya. Hankalin shi ya karkata ne ga Sabiha. Ya san tana can tana musu kuka, duk da dai dukansu bata san su ba. Sannan maganan da Arham ya yi masa ne yasa ya san akan ta yake magana. Ko da zai iya bada komai na gidan marayun shi, to ba zai taɓa bada wannan yarinya ba, saboda yarinyar tana buƙatar kulawa da medication. Shi kuma Arham ba shi da abin da zai iya yi mata, bai ma wannan abin ba. Honi ya a gidansu Ilham da suka iso, mai gadi ya fito ya buɗe musu, suka yi ciki. Yara ne a tsakar gida na wasa. Suka gaishe da momi da murmushi, ta yi musu sannu, suka yi masa sannu da zuwa. Kawai ta amsa da "Oyoyo, oyoyo." Walid kawai ya yi Ammi suka fiki suna fakin, suka fito daga mota suka yi wajenta. Sannan Walid ɗin ma ya fito yana biye da su cike da girmamawa da kunya. Ya ce, "Ina yini momi, ina yini Walid, sannun ku da zuwa, ku shigo mana da Allah, ku shiga. Kun ga yara duk sun cika gidan nan, yaran yan biyu ne, sun yi tafiya Dubai, sun yi tafiya Dubai fa, ba ma shiga baby har yanzu, amma yau shine muke sa ran za su dawo insha Allahu." Momi ta ce, "To shikenan, Allah ya dawo da su lafiya." Haɗaɗɗen falon ciki suka wuce. Walid ya samu kujera ya zauna, Ammi suka zauna. Momi ta ce, "Ƙawata, ba za mu bar yaran nan su zanta ba, mu mu haura sama. Walid, bara a turo maka ita." Ta yi magana tana kwalawa Ilham kira. Ilham da ta fito, "Maza ki fito, ga mijinki." Wani ɗaki momi ta buɗe musu suka shige ciki. Ba su daɗe da zama ba sai ga Ilham ta fito sanye a cikin wata atamfa na riga da zani. Ta yi wani irin ƙiba, nonuwan nan sun ciko, sun yi suntun suntun saboda shayarwa. Ta yi duhu kamar ba ita ba saboda ruwan zafi, ga jego. Har ƙasa ta duro ta tsugunna a gaban Ammi da mom ta gaida su, "Sannunku da zuwa, ina yini?" Kanta na ƙasa, kanta ta shi Ammi ta shafo ta ce, "Allah sarki daughter na, sannu, kin jiya jego, nonuwanki suna miki ciwo ne?" Gyaɗa mata kai kawai ta ce, "Eh, yanayin ɗin kuwa ai bari barin ma idan zai sha nono." Cike da tausayawa Ammi ta ce, "To ki je yana falo ki faɗa masa ya sama miki abin da zaki riƙa sha tun da likita ne." Ta gyaɗa masa in ta gyaɗa mata kai kawai. Ta kalli mom ta ce, "Ina yini mom, sannu da zuwa." Mun sannu Ilham, ya jego? "Lafiya ƙalau mom." "To yanzu kan dai kin ji yanda muke ji lokacin da muka haife ku ko?" Dariya momi kawai ta yi ta ce, "In an gaya muku yaron nan, na gaya muku yaron nan idan ya fara kuka ita ma kuka kawai take yi, kullum ba mu da baccin dare." "Kai, haba dan Allah ƙawata, ba dai kuka ba kan." Ta yi magana cike da zolaya. Ammi ta ce, "Ai kuwa in kin gaji ne da shi ki bani kayana na tattara na tafi da su, mu fa ba a mana wulaƙanci." Dariya dukansu suka yi a ɗakin. Ammi ta sake kallon ta, ganin tana inda take, ta ce, "A'a, ki je ki gaida mijinki mana." Tashi ta yi ta Momi ta ce, "Ko ɗauko yaron da ko yaron na bacci ne, ki ɗauko ki kai masa shi mana." Gyaɗa mata kai ta yi, ta tafi ɗaki ta shiga ta ɗauko Arham ƙarami ta riƙe shi a hannu, sannan ta yi ƙasa. Tun daga sama Walid ke binta da kallo har ta ƙariso gaban shi tana murmushi, ta zauna a kusa da shi a hankali ta ce, "Baby, oyoyo, sai yau ka zo gani na, na yi fushi." Ya yi murmushi, ya sa ya mata ya sa hannu ya karɓi ɗan shi ya riƙe a hannun shi yana kallon shi busy a kallon shi, sannan ya zuba ma yaron ido yana kallon shi. Yaron da ko sunan shi ma ba a yi ba, ya yi ƙatoto da shi, ya yi kyau, sai kallon yadda yaron nan ya kama da Arham yake yi. Kallon da yake masa ne kawai da ta ga yayi yawa gaban ta ya ci gaba da faɗuwa. Kullum gani take kamar idan ya kalli yaron nan zai gane ɗan Arham ne. Ganin kallon da yake mishi yayi yawa ne yasa ta ce, "Baby, ka kuwa san har yau Arham bai zo ya duba mu ba, ko kiran mu a waya ma bai yi ba, wallahi abin ya bani mamaki." Murmushi kawai yayi ya ce ya sa Arham a kafaɗar shi wanda yake ƙoƙarin tashi, ya ce, "Yanzu ki min list na abubuwan da kike buƙata na suna, na san zai zo ya duba ki ai." Murmushi kawai ta yi cike da jin daɗi ta ce, "Ni na fi buƙata ka bani kuɗin na aika a siyo min." Gyaɗa mata kai kawai ya ce, "Nawa kike da buƙata?" Wani irin daɗi ta ji, domin dama haka take so, tana so ta haɗa kuɗaɗe ne wanda za ta ba wa Arham ta yi masa transfer, hala zai sa ya fara ɗaukan wayanta, don baki ɗaya yanzu ko ɗaukan wayanta baya yi, saƙo baya mata reply.
Ba ta da hali ta fita tana jego, shi yasa har Allah Allah take ta samu ta yi 40 ɗin nan. A hankali kamar wata marainiya ta ce, "Miliyan 5 kaɗai nake ganin zai isa." Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Ok, zan miki transfer zuwa account ɗin ki." Rungume shi ta ce, "Thank you, baby. Allah bar mu tare." A haka suka ci gaba da hiransu a falo. Shiru kallon shi take yi domin ya mata kyau a kwana biyun nan da bata gan shi ba. Gani take kamar ta yi shekara bata gan shi ba, sai kawai ta ga ya ƙara kyau. Ga Arham ko kaɗan ya ƙi kuka a jikin shi. Da a normal ne yaron nan tashi zai yi sai zai sha nono ya ƙoshi, yana ƙoshi kuwa zai fara uban kuka sai ya yi bacci. Amma yanzu yana jikin Walid da yake mai wasa ya yi shiru. Cikin zuciyarta ta ce, "Don ma dai ba naka ba ne fa, dubi yadda yaron nan ya kasance. I wonder yadda yaranka za su kasance da kai." Hannun shi ta kama a hankali ta ɗora akan ƙirjinta tana kallon fuskan shi ta ce, "Ciwo yake min, doctor." Ya sauke hannun shi a hankali yana kallon ƙirjin nata ya ce, "Zan aiko miki da magani, sorry." Ya yi magana a hankali ta gyaɗa masa kai ya ci gaba da wasa da Arham, ita kuma tana kula tana kusa da shi tana kallon shi. Suna zaune a haka su Ammi suka fito, dukansu suka tashi suka yi sallama sannan suka rako su har mota. Walid ya buɗe boot ya kira mai gadi ya shigar musu da kayan da suka zo da shi ciki, sannan suka shige mota suka yi musu sallama suka tafi. Suna fita motar da ya ɗauko su Anti Hasu suka shigo gidan. Da sauri Ilham ta fara murna ta ce, "Oyoyo yan Dubai, anti, I hope dai kun yo min tsaraba." Fitowa suka yi daga mota, rungume su kawai ta yi sannan aka ɗunguma zuwa cikin gida. Duk suka baje a falo da sauran yara. Momi ta kawo musu Arham ƙarami. Anti Hasu ce ta fara karɓan yaron nan, take ta haɗiye murmushin da take yi ganin yaron baki ɗaya tunanin ta ya koma kan fuskan Arham da suka taɓa gani a gidan har sau biyu. Kaman yaron nan da Arham har ya ɓaci. Murmushi ta ƙaƙalo ta miƙa wa Anti Husaina yaron nan, karɓan shi ta yi tana murna don ita mutum ce da ba ta lura da abubuwa, ita kuma Hasu akwai ta da lura, ga ta da bin ƙwaƙƙwafi da abu. Bambancin su kenan. Take Anti Hasu ta sake suka ci gaba da hira, gudun kar Ilham ta yi zargin wani abu suka ci gaba da hira har magariba, sannan aka je domin yin sallah. Momi ta ba ma Ilham yaron nan ta ce, "Ki je ki kwantar da shi ki zauna tare da shi, magariba ta yi, saboda babu buƙatar ki bar shi a haka. A riƙa kwantar da yara ana barin su da magariba ba a tare da su. Ilham, zama zaki kusa da yaranki domin ki samu ki nitsar da su." Karɓan shi kawai ta yi tana murmushi saboda daɗin da take ji, tana expecting ɗin kuɗi. Ta haura sama, buɗe ɗakin ta yi ta shiga ta kwantar da shi. Kafin in ta kwantar da shi aka buɗe ƙofa aka shigo ɗakin. Da sauri Anti Hasu ta mai da ƙofa ta rufe sannan ta sa sakata. Tashi tsaye Ilham ta yi riƙe da Arham da ke bacci a kafaɗanta ta ce, "Anti Hasu." Ƙarisowa ta yi ta miƙa hannu ta ce, "Ba ni yaron na kwantar miki da shi." Karɓan shi ta yi ta kwantar da shi a cikin gadon shi, ta gyara masa net ɗin nan, ta juyo ta zauna a bakin gado, ta kamo hannun Ilham ta zaunar da ita ta ce, "Zauna, barin zo mu yi magana." Komawa ta yi ta kulle ƙofar har ma da sakata domin ba ta son ta wani waye. Zama Ilham ta yi tana kallon ta har ta ƙariso ta ce, "Ilham, a gidan nan bayan yayunmu maza guda biyu, sai ni da Husaina, sai wata da ta rasu kafin ke, sai Farida. Ilham, kin ga duk abin da zai faru, we are family, we are always be together. Sannan babu wanda zai rufa maka asiri a duniya fiye da ɗan uwanka na jini. Kin ganni nan ni ba yarinya ba ce, kina da shekara 26, akwai wacce ta girme ki a tsakani kafin kuma ki iso mu. Ba su ba ma, kafin mu ɗin kin san mun kwana biyu. Ki kalle ni da kyau Ilham, ni ba yarinya ba ce. Sannan duk gidan nan duk yaran da baba ya haifa shi kanshi yana faɗa bai taɓa ganin wanda ta kasance mai fikira a ciki ba in fiye da ni. So don haka ko rashin lafiya ake a gidan nan, kafin ma in mara lafiyan ya faɗa, idan na kalle shi nakan yi bayani. Saboda haka ne ina so na taimaka miki tun kafin lokaci ya ƙure miki." Anti Hasu ta yi magana ba wasa a tare da ita. Ta tsare Ilham da idanu wani irin ras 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 gabanta ke bugu. Sannan ta dubi Arham da ke cikin gadon shi yake bacci ta ce, "Yaron can na waye? Ɗan waye? Namijinki ne ko na abokin mijinki?" Wani irin mugun faɗuwa gaban Ilham yayi. Ita kanta Anti Hasu sai da ta lura da faɗuwan gaban da take ciki. A daidai lokacin da suka fito suka koma gida sun ƙarisa. Lokacin da suka kai gida ya so ya fita domin ya je duba Sabiha, yana jin ba zai iya Samun nutsuwa ba. Yana nan kuwa a haka ya kasa daina tunaninta, amma Ammi ta hana shi fita, ta ce ya zauna a gida tukunna. Haka ya koma ya zauna, sai nan nan da shi take domin ba ta so ya yi tunanin wani abu ko kaɗan. Wannan takaitacce kenan a cikin littafinmu mai taken Duniya Biyu Mabambanta, kashi na 20 daidai. To wannan takaitacce kenan. Kafin na rufe wannan babi, bara mu garzaya ɗaya ɓangaren kuwa na labarin namu. A ɗaya ɓangaren nasu kuwa, tunda suka je gidan nan, Sabiha kuka take tamkar an yanka ana yankanta. Gida ne mai matuƙar kyan gaske, flat ne guda biyu da compound ɗinsu mai girma. Baba Mani da Nura su ne maza su biyu, da kuma staff ɗinsu guda biyu da Walid ne suka tafi suka ɗauki flat ɗaya. Mama Iyami da Sabiha da Shamsiya dukansu suka ɗauki ɓangare ɗaya suka shigo. Sabiha tun da suka zo bata bar su sun huta ba, babu wadda bai lallashe ta ba, amma ta yi ta ƙi shiru kamar ba lallashin ta suke ba. Har kuɗi Baba Mani ya aika an siyo mata abinci, ta ƙi ci. Da ƙyar ma suka samu ana isha bacci ya gaba da ita, shi ma bacci ɓarawo ne, don ko ruwa bata sa a bakinta ba, duk abin da suka bata sai dai ta ƙi. Wanka suka yi suka ci abinci, inda Ammi ta ɗauko musu abinci da kayan girki da kuma komai da komai aka kawo musu, har da sabulun wanka da gangariyan komai na girki. Mama Iyami ita ce ta musu girki ita da Shamsiya, sannan ta kira Nura ya shigo yana satar kallon budurwan shi, ya ɗauki na maza ya tafi da shi. Mama Iyami ta je ta yi wanka, ta yi sallah, ta shirya, inda Shamsiya ma haka, sai da suka leƙa Widat domin ɗakin ta daban ne, inda suka je suka kwanta. Maza mara zuciya, a ce Allah ya isa. To shikenan, sai a hankali. Da misalin ƙarfe 1:20 na dare motan Arham ya yi fakin a ƙofar gidan, ya je ya ƙwanƙwasa ya ce, "Yes, na san dama dole zai zamanto kuna ɗaya daga cikin gidajen Walid ne." Wajen ƙofan gate ɗin ya je ya taɓa jin gate ɗin a kulle ne ya sa ya knocking. Baba Mani da bashi da nauyin bacci ne ya sauri ya sa jallabiyar shi yana nema ya dubi ɗakin Nura ya je inda Nura ma ya fito, inda ya sa t-shirt ɗin shi. Da sauri ya ce, "Baba Mani, oga ne ya zo yake knocking ko kuma?" A nitse ya ce, "Ban sani ba Nura, mu je dai mu gani." Buɗe ƙofar harabar suka yi suka fito daga can. Ya ce, "Waye a wurin nan ne? Likita ne?" "Ni ne Arham." Ya yi magana ran shi a ɓaci, inda sun gane muryan Arham ne ya zo buɗe masa ƙofa ya shigo da sauri ran shi a ɓace. Baba ma ne ya ce, "Arham, lafiya? Kai ne a daren nan?" Kai tsaye ce, "Ministry ne suka turo ni, na zo na ɗauki Sabiha saboda tana da matsalan ƙwaƙwalwa, duk da ta wuce 18, she cannot make any decision for herself. Zan tafi da ita asibiti a dinga ba ta magani ana duba ta. Duk cikin ku wadda zai yi ƙoƙarin hana ni, to wallahi zan sa polisawa su tafi da shi a kama shi. I have the order. Tana ina ne?" Yayi magana yana daka musu tsawa babu tsoro, tamkar da gaske hakan din ne kuwa. A hankali Baba Mani ya ce, "To bari a yi wa matan magana su shirya mana, tunda mata ne dai ba za ka je ɓangaren su ba." Da sauri Arham ya ce, "Idan na shiga sai ka fisgo ni." Ya yi shashin da ya ga Baba Mani yana kallo nan ne inda suke. Kai tsaye ya buɗe ƙofa, bisa loki ya je ta a buɗe ya shiga yana kallon ƙofa, babu kowa a kwariron da ya gani. Ɗakin farko ya buɗe ya ga Widat a kwance tana bacci, tana sanye da rigan asibiti da silifas a ƙafarta, kanta babu ɗan kwali, ga cinyoyinta nan da sai sheƙi suke yi. Ya bi su da kallo na kwaɗayinta da yake ji wadda ya ƙara taso masa. Hannu ya sa ya binciko ta, ta miƙe tsaye ta a firgice ta fara sosa idonta da ya ja. Tafiya yake yi da ita suka zo waje. Daidai lokacin da idanunta suka washe ta ɗaga kai ta kalle shi, ta kalli su Baba Mani da ke tsaitsaye suna kallon su. Ga Arham yana janta ya nufi da ita kamar zai tsinka mata hannu. Kwarara wani uban ihu ta yi wadda sai da ya sa Arham ya toshe kunnuwan shi da hannu, sannan ya daka mata tsawa, "Are you crazy? Zaki fasa min kunne ne, stupid girl?" Ta fashe da wani irin kuka tana tirjewa. Ya ci gaba da janta da ƙarfi ya fice da ita, ya sa ta a mota, ya mai da ƙofa ya rufe, ya ce, "Mahaukaciya da yake kamar sai shegen da shegen gardama da turjiya." Baki ɗaya ya buɗe mota ya shiga ya ja suka bar unguwan. Daidai lokacin da Mama Iyami ta fito daga ɓangaren su ta wajen Baba Mani ta ce, "Ina mara lafiyan take? Fitowa daga bacci da ya fara kwasa na sama sama nake jin kukanta, ina take?" A hankali Baba Mani ya ce, "Arham ne ya zo ya tafi da ita, wai hukuma ne suka ce ya zo ya ɗauke ta, bata da hankali balle ta tantance mai take so. Ya ce idan mun hana shi zai haɗa mu da 'yan sanda." Zubewa ta yi a ƙasa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shikenan tagumi ta buga kamar an tsikale ta, ta ce, "Walid, Walid." Da sauri ta miƙe ta kalli Nura da ke tsaye sun yi tarko tarko a kanta, ta ce, "Ki kira likita, kira mini likita Nura."
Ina waya na?" Da sauri ya ciro wayar shi daga aljihu ya kira Walid. Har ya gama ringing bai ɗaga ba, ya sake kira karo na biyu, ta katse. Walid ya buɗe idanun shi cike da bacci, ya miƙa hannu ya kunna wutan gefe, ya ɗauki wayar shi, ya ga two missed call ne na Nura ne. Gaban shi ya mugun faɗuwa, ran shi ya ɓaci. Ba zai wuce kan Sabiha ba ne, ita kaɗai ne za ta yi abin da zai sa a kira shi a daren nan. Halata ki bacci, kuka take yi, ƙoƙarin kiran Nura yake. Kiran Nura ya ƙara shigowa, ya picking. Muryar Mama Iyami ne cikin tashin hankali ta ce, "Likita, yanzu nan ko minti 2 ba a yi ba Arham ya zo ya ɗauki yarinyar nan wadda ke sanye da kayan asibiti." Jumping Walid ya sauko daga gado, wani irin zuciya ne ya zo masa, ya ce, "What?" Tsawon da ya yi ne wadda ita kanta sai da ta ji tsoro, bakinta ta toshe da rawa ta ce, "Ngo Baba Mani yana wuri, yana wuri na aka yana wurin aka yi komai." Karɓa Baba Mani ya ce, "Barka da dare likita, yanzu nan mun fara bacci muka ji ana knocking, na zaci kai ne, na fita ni da Nura." Take ba shi labarin tas. Waya na kunnen shi ya zarkin motar shi da ke gefe ya fito, daga shi sai kayan baccin da ke jikin shi, riga ne da dogon wando mai gidan siga yana nan da blue ɗin farar riga, ƙafafuwan shi sanye da farin bathroom slippers. Yadda ran shi ya kai kololuwan ɓaci, har dishi dishi yake gani, muryar shi ta dishe da ƙyar ya ce, "Ka san inda ya kai ta yanzu, Baba Mani?" A hankali ya ce, "Ban sani ba, amma dai cewa zai tafi da ita gidan marayun shi, tunda tana da taɓin hankali ba za ta iya zaɓin abin da ya fi mata kyau ba." Katse waya kawai ya buɗe ƙofar falon shi, fita haraba da sauri. Gudu gudu yake tafiya ya bakin gate, inda gate man ɗinsa ya tsaya ya bubbuga masa ƙofa, ya fito ce, "Buɗe min gate, zan fita." Adamu ya koma wurin mota. "Buɗe min gate Adamu, zan fita." Ya koma wurin motar shi ya buɗe, ya tada mota, inda ya daki kujerar mota cike da cewa yana tunanin Sabiha. Wayar shi ya ɗauka ya shiga Google, da sauri ya yi searching na address ɗin gidan marayun Arham. Location ɗin ya fito masa. Ya ja mota ya fita daga gidan da mugun gudu ya wuce. Baki cika isasshiyar mace ba ma har yanzu. Da mugun gudu Arham ke tuƙi, kukanta na dukan dodon kunnen shi saboda akwai ta da shegen murya. Tsaki ya dinga ja yana sharara uban gudu kan hanya. Kukan da Wida take yi ne tausayin har tausayi sai ta baka. Babu inda bata waiga ba. Walid da har yau bata san sunan shi ba shi take nema. A haka ya kai gidan marayun shi. In kika ka babban gida ne shi ma, to sai dai bai kai na Walid ba. Gini ne mai matuƙar kyau, babu filasta da fenti. Ga wani mai gadi guda ɗaya da yake bakin gate ɗin, yana zaune akan wata plastic chair, hannun shi riƙe da rediyo domin shi ne yake yin night. Yana ganin motan Arham ya buɗe masa gate. Arham ya shigo yana kallon ko ina na gidan marayun da akwai wuta. Ko ina shiru, yara da kowa na bacci. Take abin da ya gamata ya nufi administrative block, inda ya je ofishin shi yake kenan. Ya parking na motar shi, ya kace ya kashe, juyo yana kallon Widar da ke kuka a hankali tana gyangyaɗin bacci, alamun bacci na dab da awon gaba da ita. Bin jikinta ya da kallo tun daga tulin gashinta da aka yi mata parking nashi aka tufke har zuwa kan dogon rigan asibitin da ke jikinta. Sannan ya sauko da idanuwan shi kan kirjinta da ya gansu a tsatsaye da alamun babu brassiere a jikinta. Nonuwanta yake kallo, ba su cika girma ba don ko rabin na Ilham ba su kai ba. Lips ɗin shi ya lashe ya ce, "Irin waɗannan ana kama su idan aka matse su kwana 2 zaka ga sun ciko, sun cika ƙirji kamar an zuba musu taki ne." Yayi magana yana saukar da idanun shi daga kan fuskanta domin limshe ido da ta yi ta fara bacci. Gashin idanuwanta nan zara-zara, gwanin gwanin kyau, ga lips ɗinta nan da ya jajir. A hankali ya ce, "Oh my God, this girl is beautiful wallahi. Duk da na yi karatu a ƙasan waje, na ga Turawa, ban taɓa ganin mai kyau irin yarinyar nan ba. Ga ta 'yar taras. Na samu yarinya ba kaɗan ba. In na samu yarinyar nan na aura, zan matuƙar jin daɗi da ita." Yayi shiru yana saukar da idanun shi akan cinyarta da rigan ya ɗan yaye sama sama kaɗan. Fararen cinyayenta sun bayyana. Tashi tsigar jikin shi ya fara, ya ce, "I want to this girl." Ganin yanzu dai shine the latest CEO, ga kuɗi ga komai, bani da wata matsala, bari in more da wannan ƙaramar yarinya mahaukaciyar nan. Yarinyar nan Ilham ta riga ta buɗe, bana matuƙar jin daɗinta. Na san ba zan ji daɗinta ba ma kamar wannan yarinya. Dole zan ji daɗin wannan yarinya sosai. Buɗe ƙofar motar sai a hankali ya je ofishin shi ya ciro wasu key daga aljihun shi ya buɗe ofishin, ya bar ƙofar a buɗe, ya dawo mota ya buɗe a hankali.
Da dabara ya kai hannun shi zai ɗauke ta, ta firgita tare da buɗe baki za ta yi ihu. Da sauri ya kai hannun shi toshe bakinta gum, sannan ya ɗauke ta tana ƙoƙarin ƙwace kanta ya ofishin shi da ita. Ya mai da ƙofa ya rufe, ya kai ta gaban teburin shi har lokacin yana rufe da bakinta da hannun shi. Ɗayan kuma hannun da ke da lafiya ya miƙa ya ɗauko selotef da ke kan teburin shi mai ruwan toka, ya ɗauka ya sa a bakinta, ta fashe da kuka sosai. Tsawa ya daka mata tare da cewa, "Shegiyar yarinya, sai shegen kuka kamar mahaukaciya. Yanzun nan zan ɗinke bakin nan naki tas." Ya yanko selotef ya kai bakin ta ya liƙe tas, ya fashe da dariya yana kallon yadda take kuka tana so ta ƙwace hannayenta da yake riƙe da su, ta kasa.